Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halib nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Bayan su Bilal sun isa, ya sa direba ya sauke su Ami a gida, sannan suka wuce babban asibitin garin. Tare da ɗakin bincike aka wuce da Abba, aka soma yi mishi gwaje-gwaje da aune-aune. Bayan sun gama suka ba shi gado suka fara ba shi treatment. Bilal shi ne yake jinyarsa har tsawon mako guda. Ami kullum tana zuriya wajen kawo musu duk abin da suke buƙata. A wannan mako guda result ɗin binciken duk sun haɗu. Dr. Hafiz abokin Bilal ne ya duba shi, tare suka yi karatun likitanci a India. Kowanne da ɓangaren da ya fi ƙwarewa. Ko da suka dawo gida Najeriya, Hafiz ya fara aikinsa, amma Bilal bai samu hali ba sakamakon nauyin kula da dukiyarsu da ta hau kan shi. Dr. Hafiz ya ce su je ofis ɗinsa. Bayan sun isa ya soma yi mishi bayani. Wannan mara lafiyan gaskiya binciken mu ya nuna cewar ya samu matsalar cutar mantau, loss of memory. Yanzu zai tashi a sabon mutum, komai sai an nuna mishi. Amma fa akwai abin da zai iya yi da kansa wanda ƙila bai gushe a ƙwaƙwalwar shi ba. Na haka insha Allahu in ya farka daga dogon baccin da ya soma tun shekaran jiya, zai fara magana da komai. Inna lillahi kawai Ami da Bilal suke faɗa, sun shiga damuwa sosai jin Abba a ransa take yi tamkar wani jininsu. Ami ta ce, "Likita, kana ganin zai iya dawowa cikin ƙwaƙwalwarsa nan gaba?" Ƙwarai kuwa zai iya dawowa, amma fa har sai in ya gamu da wani abun da ya danganci abin da ya faru da shi a baya. Nan suka taya suka ce, "Na gode, bari in je gida. Bilal, zan aiko direba ya kawo muku abinci." Tana gama faɗa haka ta fice cike da jimami. Ta isa gida ta kira wayar Yaya Ilu ta sanar da shi duk abin da ke faruwa domin ya gaya wa Babba. Babba ko da ya ji labarin ya jajanta. Daga bisani ya kira ta ya kwantar mata da hankali. Ya nuna mata Abba ya zauna a gunsu, ta haɗa shi da wani malamin da zai nusar da shi addinin Musulunci. Sannan kuma kar su nuna masa ƙyama. Ta haka zai dawo cikakken mutum kamar kowa. Ami ta na'am da shawarar Babba, ta kuma samu nutsuwar zuciya. Ta soma nazarin malamin da za ta haɗa Abba da shi. Abba ya farka a sabon mutum, ya manta komai na rayuwarsa. Yana ganin su Ami tamkar wasu mutane daban. Bilal yana matuƙar kulawa da shi, wanda hakan ya sa Abba ya saki jiki da shi har ya soma yi mishi magana. "A ina nake? Me kuke yi a nan?" Tambayar da ya masa kenan. Bilal ba shi da amsa, sai dai ya ce masa, "Abba, muna asibiti ne, za mu koma gida yau." Daga haka ba su kuma magana ba sai da likita ya zo duba shi ya ce, "Baba, me sunanka?" Abba ya ɗaga kai sama yana tunani, sai da ya ɗauki kusan minti 5 ya ji kansa ya soma sarawa, da ƙyar ya tuna sunansa. Ya kalli likita ya ce mai Adamu. Likita ne ya murmushi ya kalli Bilal ya shiga yi mishi bayani ta harshen Turanci ta yanda Abba ba zai ji ba. Kaga alamun kafin ya tuna da sunansa sai da ƙwaƙwalwarsa ta gaji. Yanda ya yamutse fuska alama ce na kansa yana ciwo. Don haka kar ku matsa mashi da tambaya, ku bar shi ya yi rayuwa tunda kun san sunan shi shikenan. Zan sallame ku, duk bayan mako 2 ku dawo za a duba shi. Bilal ya mishi godiya, sannan suka dawo gida suka yi wa Abba masauki a wani ɗaki da ƙofarsa take tsakar gida. Ɗaki ne ciki ɗaya da toilet, akwai ƙatuwar katifa a ƙasa da kuma kayan kallo. Wannan ɗakin su ne na Babba wanda idan ya zo daga ƙauye a nan yake zama. Abba ya soma rayuwa da Sami tun yana ƙin sakin jiki har ya warware, sai dai bai cika yin magana ba. Ya ci mai kyau ya sha mai kyau, cikin watanni 2 Abba ya murmure, asalin kyawunsa na Fulani ya taso. Babba har Abuja ya tattaki ya zo ya ga Abba. Ya yi matuƙar murna da ganinsa ya dawo cikakken mutum. Ya dinga sanya wa su Ami albarka. Kwanan shi 2 ya koma. Ami ta samu wani babban malami mai suna Malam Nasir ta mishi bayanin Abba. Ya ji daɗin taimakon da suka yi masa. Sannan ya ce ya aminta da ta kawo shi nan gidansa ya zauna na wani lokacin domin a nuna mishi komai na addini. Ami ta godiya tare da ajiye mishi kuɗi mai tsoka ta wuce gida. Washe gari Ami da Bilal suka kai Abba suka danka shi hannun Malam Nasir suka dawo gida.
Abba tun yana ƙin sabo da shi har ya saki jiki. A nan Malam Nasir ya fahimci Abba yana da ilimin addini sosai, kuma da alamu bai manta addininsa ba. Don haka sai ya ɗora mishi nashi ilimin. Abba ya ci gaba da kwasar karatu. A wajen Malam Nasir Abba ya san ilimin magungunan musulunci, kama daga maganin jinni, sihiri, kambun baka, tsafi da dai sauran cututtuka da suke addabar mutane. Watan Abba ya 6 a gidan Malam Nasir yana kwasar ilimi, Sami suka kai mishi ziyara. Lokaci zuwa lokaci suna zuwa dama. Daga bisani Malam ya sanar da su ya kammala duk abin da ya dace. Ami suka zo suka tafi da Abba tare da yi wa Malam 19 ta arziki. Dawowarsa da kwana 2 Bilal ya kai shi makarantar yaƙi da jahilci ta boko. Kamar wasa Abba ya soma zuwa, cikin ƙanƙanin lokaci ya san abubuwa da dama ɓangaren boko. Bilal ya sa aka koyar da shi turanci da kuma yadda ake kasuwanci, domin yana son Abba ya taya shi riƙon dukiyarsu. Kasantuwar Abba mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Nan da nan ya gane komai, hatta tuƙin mota Bilal ya sa an koya mishi. Duk abin da suke yi gaba ɗaya bisa jagorancin Ummi ce, domin ita take sanya Bilal. Bayan wata 3 tun da Abba ya dawo cikakken mutum, Zara ta saki jiki da shi, ta saba da shi sosai, tana mishi kallon tamkar mahaifinsu. Abinci ma in baya nan ba ta ci, sai ya dawo suke ci tare. Hakan yana yi wa Abba daɗi, har yakan yi ƙoƙarin tuno da Suhailat ɗinsa, amma baya iyawa. In ya matsa wa kansa da tunani sai ya kwana 2 da ciwon kai. Hakan ya sa ya raba kansa da son tuna komai. Sami suka shirya gaba ɗaya suka tafi Kano. Sun fara isa cikin birni suka gaisa da dangi, sannan suka dawo nan ƙauyen Kura suka kwana 3. A ranar za su tafi Abba ya musu nasiha, sannan ya kuma danƙa amanar su Bilal hannun Abba, saboda ya kula mutum ne nagartacce. Abba ya godiya sannan ya ɗauki alƙawari zai kula da su har iya bakin ransa. A nan ne Ammi ta keɓe da Abba ta sanar da shi abin da ta jima tana sakawa a zuciyarta. Aminatu, ki gaya min duk abin da ke damunki, insha Allahu zan yi ƙoƙari akan ganin na magance miki shi in har bai fi ƙarfina ba. Ammi ta sunkuyar da kai, hawaye suka sako mata. Ta ɗago kai tana sharewa, cikin rawar murya ta ce, "Baffa, ina son na auri Adamu saboda kullum in na kalle shi yana tuna min da abban su Zara. Sannan na yaba da nutsuwarsa, mutum ne mai mutunci. Ina ganin ko a da da yake cikin tunaninsa ƙila shi mutum ne mai mutunci. Amma bisa amincewarka ka yafe min, ba ni da wanda zan yi wannan maganar ya saurare ni sai kai Baffa." Baffa ya murmushi yana murza hannunsa. "Hakika ke ɗiya ce ta ƙwarai, kin yi tunanin abu mai kyau, kamar yadda ni ma na jima ina tunanin hakan a zuciyata." Ami ta saurin ɗago kai, ya ci gaba da cewa, "Ƙwarai kuwa, tuntuni na yi wannan tunanin, na ce ƙila wani mijin ne Allah ya kawo miki a sauƙaƙe. Sai gashi kin zo min da magana, don haka Aminatu na amince da auren ku. Yanzu ba sai an jima ba zan sanar masa na gaya wa dangi a ɗora muku aure da shi sai ku tafi. Allah ya ji ƙan Abubakar ya muku albarka." Ko da Baffa wa Abba maganar bai musa ba, kuma ya nuna farin cikinsa. Haka su Bilal da Zara sun nuna amincewarsu, domin sun jima suna ganin Abba a matsayin mahaifinsu. Ba su bar garin Kura ba sai da aka ɗaura auren Ammi da Abba. Kana daga bisani suka kama hanyar komawa garinsu Abuja. Tunda suka isa Abuja babu wata mu'amalar aure ta shiga tsakanin Ammi da Abba. Suna rayuwarsu normal kamar da. Sai da suka ɗauki kusan wata guda haka kafin daga bisani ya Abba ya bar ɗakinsa na wajen tsakar gidan ya dawo nan cikin falon. A hankali ya saba da Ammi har suka angwance cikin farin ciki. Bilal ya fara nuna Abba harkar kasuwancinsa, har ƙasashen waje ya je da shi ya nuna mishi yadda duk yake gudanar da komai. Cikin kankanin lokaci Abba ya gane komai ya soma gudanar da komai da kansa. Hakan ya sa Bilal ya tafi Kano akan zancen aikin da ya samu a asibitin Aminu Kano, bisa jagorancin danginsu da ke can. Haka ya tattara ya barwa Abba komai ya ci gaba da gudanar da shi bisa gaskiya da amana. Bayan wata 10 da auren su, Ami ta haifi Amir wanda ya ci sunan mahaifin Abba, wato Ahmad, domin shi ma sunan yana ɗaya daga cikin abin da bai manta shi ba a rayuwarsa. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwa cikin kwanciyar hankali. Babu wani abu da ya gindayo musu na damuwa. Abba ya riƙe amana wanda a sanadin haka dukiyarsu ta riƙa hauhawa. Allah ya ƙara sanya albarka a cikinsa. Ami ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sanya Bilal suka riƙa cirewa Abba wani kaso na cikin ribar da suke samu. Da farko ya ƙi amsa, daga bisani sai da Baffa Barde ya sanya baki kafin ya soma amsa. Yana tara su a banki tare da ciyar da su da wannan halak ɗinsa.
Kuɗinsa kuma yana ajiye musu tare da kulawa da su. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, Abba shi ma ya zama wani ƙaramin mai kuɗi wanda ya fi ƙarfin gidansa. Ya mallaki shaguna biyu manyan kanti a nan cikin garin Abuja wanda yake kawo kaya daga Dubai. Nashi ne mallakin kansa. Ami bata taɓa yi mashi gori ba akan dukiyarsu. Haka ma yaranta sun tashi tamkar shi ne ya haife su, suna son sa da kuma bashi girma. Suna bashi girman mahaifi da ɗa, shi ma ya musu riƙo na ƙwarai tamkar 'ya'yan cikinsa. Hakan ya sa suka daina yi wa kansu kallon marayu domin suna da Ami da Abba. Mu dawo ci gaban labari. Ami ta nisa tare da share hawayen da suka karyo mata. Su ma sauran yaran hawaye suke yi. Salat kuwa har da shashsheka yanzu ne ta gane cewar ga inda matsalar su take akan cutar mantau da Abba ya samu. Ta gane cewar wata shimfiɗaɗɗen ƙaddara ce rabon Amir ne ya sa abunta ya ɓata zuwa wata duniyar. Hakika kowane bawa yana tafe cikin zanen ƙaddararsa, mai kyau ko mara kyau. Shi yasa yana da kyau mu kasance masu imani a duk yanda ta zo mana. Rabon Amir ya sa na barku Sahilat ya zo da ni wata sabuwar rayuwa cikin gushewar tunani. Sahilat ba don raina ya so ba na tafi na barku, sai don haka rubutaccen ƙaddara ta ce ta zo a kundina. Babu wanda ya isa ya tsara a kansa rayuwa face abin da Allah ya tsara mana tun kafin mu zo duniya. Cewar Abba yana mai share guntun hawayen da ya karyo masa wanda ya kasa danne su. Ami ta nisa a cikin damuwa. Wannan gaskiya ne, komai tsararre ne daga Rabbil Izzati, sai dai mu yi fatan Allah ya sa mu kasance masu imani da ƙaddarar mu. Duk suka amsa da amin. Abba ya kalli Salat ya ce, Salat, ki bani labarin rayuwarki bayan bari na Kano. Na san akwai tarin ƙalubale da kika fuskanta wanda har ya sa kika tsinci kanki a garin Abuja. Kar ki ɓoye min komai domin na san halin ummanki Maryama, akan kuɗi za ta iya yin komai. Suhailat ta kalli Abba tare da girgiza kai. Hawaye suna ambaliya a kuncinta. ‘Yar Abba, ya kamata hawayen nan su san cewa kina tare da ni yanzu, kukan nan ya ƙare haka. Ta gyaɗa masa kai alamar to, sannan ta share hawayen tare da daidaita nutsuwarta. Ta soma ba shi labari tiryan tiryan har zuwa ƙarshe. Tana gamawa Safwan ya ɗora shi ma har dalilin zuwan sa nan Abuja. Ami ma ta ɗora daga lokacin da ta haɗu da su. Abu hawaye yake ido biyu tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Yana danne su suna kunno kai. Ya shiga tsananin tashin hankali da damuwa akan irin rayuwar da Maryam ta jefa mishi a. Yayi da na sanin aurenta da alhinin tafiyar da ya bar su. Hakan ya tashi hankalin su Ami da fargaba, sai da duk suka ƙara shiga natsuwarsu. Ɗakin ya shiru tamkar babu mai rai. Sai da suka ɗauki kimanin minti 10 haka, daga bisani Abba ya share hawayensa ya shiga cewa, Maryam, sam ba ki da hali mai kyau. Ba ki yi halin mai sunanki ba, ba ki da halin dattako na iyayenki. Amma ya zama wajibi sai na nuna miki kuskurenki. Ku shirya zuwa gobe insha Allahu za mu tafi Kaduna. Kai kuma Safwan, zan duba ka yanzu na baka magani, insha Allahu zuwa safiya zaka dawo cikakken mutum mai lafiya. Allah ya yarda, Allah ya kai mu, amma Alhaji da mun bari komai ya lafa kamar nan da kwana 2 sai mu tafi, cewar Ami. Duk suka amsa da amin. Safwan ya godiya. Abba ya ce, Amina, ina buƙatar yaran nan a san suna raye, musamman Safwan. Don mu yi ƙoƙarin sada shi da danginsa, amma bari mu mai da tafiyar zuwa jibin Allah ya kai mu. Ami ta murmusa ta amsa da ya kamata abban Sahilar ka. Zahra da tun da take fitar da hawaye cikin kuka ta ce, ni ma abbana ne, ba ita kaɗai ba, na ji kin ce abban Sahila. Ami ta galla mata harara. Kin ga irin abin da nake guje miki ba? Gashi ya faru yanzu, da wani ido zaki kalli Sahilat akan abubuwan da kika nuna mata? In za ki gyara halinki to gara ki gyara. Dukkan wani mutum Allah ya karrama shi, don haka babu wani mahaluki da ya isa ya ƙasƙantar da shi face sai mutum ya ƙasƙantar da kansa. Ki bi duniya a sannu, talaka da mai kuɗi duk daidai muke a gurin Allah, face wanda ya fi wani imani shine ya fi wani a gun Allah. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne, taƙamar ku kuɗi. To sai Allah ya amshe ya ba Sahilat. Sai ki kiyaye kenan, wannan abin da ya faru a yau ya ishe ki ishara da izina akan mugawa mugun halinki. Sahilat da kika raina yau gashi mahaifinta kike kira da sunan ubanki ba tare da kin sani ba. Dukiyar abban Safwan ta fi na abbanku.
Da ya bar muku gado, domin Alhaji Ahmad fitaccen mutum ne, sunansa ya shiga duniya in baki sani ba. Tun ranar da Safwan ya bani labarin su, na sanya aka bincika min waye mahaifinsa. Na samu gamsasshiyar amsa, shi yasa na shiru da maganar har sai abanku ya dawo mun tattauna yadda za mu maida su gida. Don haka ba ke kaɗai ba, gaba ɗayanmu mun yi hankali da duniya. Gaba ɗayanmu mun yi hankali da duniya domin babu abin da yake dawwama. Kowace zuciya sai ta ɗanɗani zafin mutuwa, don haka sai mu gane mu ɗin ba komai ba ne face turɓaya, sai mu yi hattara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.